Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Mu da sauraron mu na wannan YouTube channel mai albarka na Ali Ramos. Barka kowa da wannan lokaci, barkanmu da yammaci, da fatan kowa ya wuni cikin koshin lafiya. Kamar yadda aka sani dai aka saba, wannan channel muna kawo muku abubuwan da suka shafi gargajiya kamar irin su dambe, ƙira, farauta, saƙa da sauran da abubuwan da ke kewaye da rayuwar Malam Bahaushe. To ku biyo mu a cikin wannan shiri wanda muke ba 'yan dambe goron gayyata ko kuma 'yan dambe su ba mu goron gayyata don ganin yadda take karewa a tsakaninsu. Wala Allah suna da maganganun da suke so su yi, sai su zo wurin mu sai mu yi sai mu yaɗa. A tare da ni akwai abokin aiki Aliyu Ramos, kuma muna tare da ɗan dambe sananne Sulan Kudawa. Sule, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka. A gulguje Sule, za mu so mu ji menene ke tafa da kai ka haimi maka tambayoyin da muke so mu yi maka. Wani saƙo kake so ka isar ma mutane 'yan kallon dambe na duniya, kudu, gurma da arewa? Wani saƙo gare ka ga mutane?
Gaskiya saƙon da nake da shi kuma abin da ke a cikin raina yanzu, domin Allah ina ra'ayin arewa ne. Saboda ni yanzu ba ma abin da ke a cikin raina gaskiya, in dai ɓangaren wasa ne irin ɓangaren arewa. Ina so ne na koma arewa, kuma in Allah da arewa ma nake so na aje wasa. Saboda ni arewa gida ce. So nake na koma arewa, kuma ba ya zan koma wani haka ko don wasu ƙullata ko na ƙulla shari'a, kawai ni ra'ayin kaina ne kuma da zuciya ta haka ta raita, kuma ina son ta haka Allah. Ina so ne in koma arewa, kuma arewa zan aje dambe darajar manzon Allah.
To Sule, gashi ana ganin wasu daga cikin 'yan dambe, musamman sarkin dambe Ashiru Horo, sun aje tarihi mai kusan shige da wannan tarihin da ka aje. Da mun san ka a Sulan Kudawa asali, kuma ka koma Sulan Gurmaɗa, yanzu kuma gashi ka koma Sulan Arewa, ko in ce za ka koma Sulan Arewa tunda baka koma ba, baka shiga kai dambe ba, amma in mai kallo ya biyo mu akwai yiwuwar cewa kila yau ya ga damben Sule ta farko a Arewa. Shin Sule, duk da dai ka faɗi cewa kai ba wani ka kullata ba kuma wani ya kullace ka ba, haka nan ra'ayin kanka ne yasa kake ganin ya kamata ka koma arewa, ko akwai wasu ɗabi'u da 'yan kallon arewa suke yi wanda suke burge kake ganin ya kamata ka koma ka dinga buga musu wasa?
Gaskiya ina a kudu domin Allah, ka san ba wai kowane ɗan damben kudu ba ne wanda za a ce wai yana damben kudu ga supporter ɗan arewa, kai damben ɗan arewa ka buge ɗan arewa, kaga wasu suna ma alheri, ba kowane ɗan dambe ba ne ba za ka ga yana da irin wannan abu har ga Allah. To ni domin Allah tun ina ma a kudu ina dambe, domin Allah ina dambe da manya-manyan 'yan damben arewa har ga Allah, wasu buge ni, wasu kuma Allah na ban sa ina buge su. Amma ni har ga Allah a lokacin domin Allah arewa ta suna da yi min alheri, haka su ba gurma da ba zan ce ba sa yin ba, amma domin Allah har ga Allah ni arewa in na ce ba sa ma alheri na can amana.
To yanzu Sule, in na fahimce ka kenan, ka auna zaman ka kudu da zaman ka Gurmaɗa, sai kuma ka auna soyayya da 'yan arewa suke ma, kila za mu iya ɗaukar wannan a matsayin dalilin da ya sanya za ka koma, saboda arewata sun nuna maka soyayya, kuma cikin maganganun ka ce dama kai ɗan arewa ne kuma kana so in za ka aje yaƙin dambe ka aje arewa, haka ne?
Gaskiya ne.
To yanzu wani albishir za ka yi ma 'yan kallon garin Katsina, duk da a garin Katsina ake gudanar da wannan hira, da kuma sauran garuruwa na Najeriya, wani albishir za ka yi musu na dawowarka a wannan arewa da ka dawo yau? Wani albishir gare ka gare su?
Ni dai albishir ɗin da nake domin Allah, wai ko daga akwai ko na dawo irin ko ɓangare wai zan yi damba a arewa a zaton ko wata can amana ce ta kawo ni, a'a, kawai ni abin da nake so shine guda ɗaya ne. Ni na dawo arewa kuma zan ma arewa dan tsakani ga Allah. Duk wasu wai ko wani magana zagon ƙasa wai in ji can yaɗa ko wani abu, ni wannan dama ba halina ba ne ba. Kawai ni har ga Allah na so ne, ina so ne in dawo arewa. Kuma da Allah supporter ɗan arewa haka da wanda na sani ma da wanda ban sani ba. Domin Allah na dawo arewa ne kawai don in yi musu dambe, kuma ina so in musu damben da za ta burge su.
To Sule, a gurguje tunda muna so mu shiga gidan dambe, za mu so ka ba da haƙuri ga supporters na arewa, tunda ka ce ba wani abu suka yi ba na Gurmaɗa, tunda ka ce ba wani abu suka yi maka ba kuma baka kullace su ba, muna so ka ba su haƙuri cewa yanayin wasa ne haka kuma ba kai ka fara ba.
Kuma ina so mu rabu da su lafiya.
Dama Ashiru Horo ya taɓa yin Gurmaɗa ya kuma koma arewa, ya buge 'yan Gurmaɗa kuma ya koma ya buge Kudawa. To yanzu gashi Sule ya kawo tarihi wanda kusan tunda dai Horo sarki ne ba za mu ce ya wuce na sarki ba, amma dai kusan ya kawo tarihi mai kama da na sarki, saboda gashi Sule ya yi kudu, ya yi Gurmaɗa, kuma yanzu gashi zai koma arewa, wanda a al'ada dai mu a tasowar ba mu san wanda ya yi haka ba, amma Sule gashi ya zama farko. Ka ba da haƙuri ga supporters na Gurmaɗa, irin su manyan supporters na ƙasa, irin su Kash Ankari, irin su Kan Giwa, irin su Dakta, ka ba da haƙuri cewa wannan abu wasa ne kuma ra'ayinka ne, baka ƙullaci kowa ba, haka nan kaga ya dace ka koma arewa ka koma.
Gaskiya ne. Domin Allah dukansu kayan koma arewa nan dukansu ba wanda ba ma mun yi waya da su Allah Tukur ɗin nan. Shi dai kashe an kan ne kawai ke ban samu lambar shi ba da za mu yi waya da shi. Amma dai akwai wanda ya yi waya wanda in Allah ya tabbatar da ya faɗi mai, saboda duk mun yi magana su. Ni da na masa magana zan koma arewa. Kuma ina ra'ayin arewa, suka ce me aka ban, nace babu abin da aka ban. Kawai ni haka nan a ra'ayina kuma da irin yanayin zamantakewar rayuwa da muke da su, ni gani kawai ina son arewa ne kuma cancanta ta ta kai da eh ni ina so in koma arewa har ga Allah. Kuma ni ba wani abu ya haɗa ni da su, kuma duk na faɗa masu, kowa ya ce min to idan hakan ya zama alkhairi Allah ya sa alkhairi. Amma duka a cikinsu babu wanda muka abin nan, kawai dai mutum ɗaya ne da yake ya nuna min da farko lafiya lau ba matsala, ai sana'a ce, Allah ba ya sa. Amma kuma daga baya na zo na ƙare mai magana baki da baki, gaba da gaba haka muna da zaune shi. Kawai shi kaɗai ne yake nuna min kaza kaza, wai zan gane ban dawo ni mahaukaci ne ko kaza kaza, zan gane ban dawo. Na ce mai ba haka ba ne mai gida, ra'ayi ne na wasa. Ina son arewa har ga Allah. Gurin ma ɗan ba wai ƙullata ta suke ba, wani abu kai mun kuma ni na ɓacin rai wanda za a ce wai na bar gurin maɗa ba. Kuma ni har ga Allah ba zan ce ba ku yi min adalci ba, kun min adalci kuma kun taimaka min, ko ba haka ba? In na ce ba su taimaka min ba na yi butulci har ga Allah. Sun taimaka min har ga Allah, na gode. Kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya saka alkhairi. Allah shi ƙara masu ci gaba.
Sule, mune maka fatan alkhairi kuma muna fatan wannan ra'ayi da ka canza Ubangiji Allah ya sa ya zama alkhairi, ya zama silar ɗaukaka kuma ya zama silar samun ci gaba da kuma ɗaukaka ta rayuwa baki ɗaya. Kuma wannan channel mai albarka za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan hirarraki da 'yan dambe da abin da ya shafi farauta da abin da ya shafi duk dai abin da ke kewaye da rayuwar Malam Bahaushe. Ku kasance tare da wannan YouTube mai albarka na Aliyu Ramos da ke nan cikin garin Katsina tare da ni Jamilun Kudu. Mu nemi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a daidai wannan lokaci da fatan za mu lafiya. Ku biyo mu dan ganin yadda za ta ƙare yau. Sule zai yi damben farko a arewa, kuma ku biyo mu ku ga abin da zai faru. Mu ne mashi fatan alkhairi saboda mu uwayen kowa ne, kudu, arewa, gurmaɗa, domin mu 'yan jarida na kowa da kowa ne. Don haka za mu jira mu ga abin da Sule zai yi yau insha Allah. Kuma komi kenan, ku biyo mu zuwa gobe za ku ji daga bakin Sule. Sule, mune maka godiya, mune maka fatan alkhairi.
Ni ma ina godiya.
To, jamawa, Sule na ɓangaren Gurmana ya dawo Jamus, ya zama shagon horo.
To masu kallon mu, waɗannan da kuke gani suna ɗaya daga cikin shugabanni.
Ya zama shagon horo daga yau. Yawwa. Oga Banye, ga amana na an baku.
To, assalamu alaikum, Jamawa, Arewatawa, ga namu ya zo, Sulan Kudu, Sulan Jamus, Shagon Horo, ya bar kudu ya koma Gurmaɗa, kuma yanzu ya dawo Jamus. To amma dawowar Jamus ya zauna kenan har abada insha Allah. Saboda haka duk taimakon da muka san muna yi ma ɗan arewa yanzu Sule ya zama zame mashi. Da mun kware mai baya, amma yanzu ya zama ɗa gare mu. Saboda haka Jamawa, dan Allah dan Annabi mu ba shi goyon baya, mu taimaka mai da irin duk addu'o'in da muke da su. Assalamu alaikum.
Jamawa kenan wurin nan suna tafa ma sabon ɗan damben da ya dawo ya baro Gurmaɗa ya dawo arewa ba.
An ciwo takobi, an ciwo akwai, an ciwo zinari, an ciwo tukunya, duk da dambe a Jamus. Ga yanan ga kohin nan. Tabbina ta ciwo kohi, ga kohin nan jama'a, kowa ni ba gani.
Ga dai Sulan Gurmaɗa nan, ko in ce Shagon Horo kenan wurin nan da kuke gani, wanda ya baro Gurmaɗa ya dawo Jamus.
Aminu na ɗan hauta.
Ga nan insha Allah zai taka dambe, kuma Allah so ya da za mu kawo muku damben da ya taka.
Saboda haka ana ba mu sa'a.
Tafiya dawo baban lungu. Ya ne ya ba a yabar nan na yi. Hali Abubakar ya gode ma. Ta gida garata. Ma ba da na share. A ti argata. Ya gida Usaini. Ya ga na ya tambaya ki.